Samun labari akan cewa gwamnatin CNSP ta yi bincike ta gano wani daga cikin kwamandodin sojojin da suke kula da wannan gari na Sigidim, an gano da sa hannun ɗaya daga ciki wajen kai hari da aka yi a cikin garin a 'yan watannin da suka gabata, wanda ake zargin shi da lalata wasu hanyoyi wanda ake gane wasu masu mummunar ɗabi'a ta kawo farmaki ko kuma wani abu wanda zai iya kawo matsala a wannan cikin gari ko kuma wannan kwamfani tasu ta jandarmomi da sojoji. Akwai wani kare wanda suke akwai wanda yake taya su, wanda yake kula musu da ɓangare na wani baƙon fuska ko kuma yake amfani da dai wata baiwa da Allah ya bashi wajen kula da duk wani baƙo wanda zai iya karatowa wajen su. Inda shi kumandan ya umarci da cewa lalle a kashe karen, inda daga bisani kuma ya tattara iyalan shi ga baki ɗaya ya koma wani wuri da zama, wato ya bar nan ainihin muhallin shi ya tsaftace ya koma wani wuri domin ya san abin da ka iya faruwa. Tuni dai an yi arrest ɗin shi, an saida shi kuma an kama shi, ana nan ana ci gaba da bincike. Matuƙar aka tabbatar da wannan sa hannun shi a ciki, ana kyautata zaton za a yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar abin da ya aikata, domin irin su ba a iya yi musu afuwa kuma mutane ne masu matuƙar haɗari, musamman a halin yanzu wanda ake ƙoƙarin tsaftace ƙasa da kuma ma'aikatan ƙasa gabaki ɗaya. Ga cikakken bayani daga bakin wani ɗan uwa.
Wannan shi ne tsohon kwamandan na Gendarmerie Nationale da ke garin Sigidim cikin yankin Jado na Jamhuriyar Nijar. Biyo bayan wani hari da 'yan ta'adda suka kai a garin na Sigidim, gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar na zargin cewa da sa hannun shi aka kawo wannan harin a garin Sigidim na Jamhuriyar Nijar. Wato gwamnatin dai tana zargin shi da sa hannu akan kashe wani kare da aka yi wanda su suke amfani da shi domin sanin bayanan sirri. Wato shi dai wannan kwamandan na Gendarmerie Nationale ya saka hannu an kashe wannan karen ne kafin nan ya tattare iyalan shi da ina shi ina shi ya bar garin na Sigidim. A wannan lokacin ne 'yan ta'adda suka samu damar shigo garin da yin yadda suka ga dama a cikin garin. Ubangiji Allah sa mu dace. Yanzu haka dai mai girma Abdurrahman Tchiani ya sa an kama shi domin bincike da tabbatar da cewa da sa hannun shi ne aka kawo wannan harin. In kau haka ta tabbata, mun san da cewa mai girma Abdurrahman Tchiani zai sa a yanke masa hukuncin kisa. Domin wannan ire-iren su in ana barinsu a cikin ƙasa, komi ma zai iya faruwa a cikin ƙasai. Wanda zai sa hannu domin wata buƙata tashi a zo a wulaƙanta 'yan uwan shi, a kashe su, a ɓata musu dukiyoyi, to wallahi babu abin da ya gagare shi. Wannan muna fatan, muna roƙon Allah, Ubangiji Allah, in dai akwai ire-iren shi a cikin wannan tafiya tamu ta CNSP, Ubangiji Allah ka bayyana su, Allah ka tona musu asiri. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri gabaki ɗaya. Amin.
Baya da haka za ku ji cewa an hango shugaban ƙasar Benin Patrice Talon tare da Chef d'Etat Major na ƙasar France, shugaban sojoji na ƙasar ta France, inda suke shirya wasu abubuwa bayan tattaunawa da suka yi da shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon, inda ake zargi akwai wasu abubuwa da ake shiryawa ko kuma akwai wasu umarni da aka bashi wanda zai je ya aiwatar akan ƙasar mu Nijar, akan matakai da gwamnatin mu take ta ɗauka na kora da kuma raba alaƙa da ƙasar su France. Inda ake amfani da shi Patrice Talon ɗin domin daƙile ƙasar Nijar ko kuma shirya mata wani lalan abu. Lallai dai wannan al'amari da sojoji suka yi na ƙin amincewa da ƙasar ta Benin kwata-kwata ko na ƙwayar zarra abu ne na a yaba musu, kuma sun yi babban nazari da dogon tunani akan wannan al'amari. Domin wannan shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon shugaba ne mai harshe biyu. Shugaba ne wanda ba shi da matsala, shi idan dai har za ya samu buƙatan abin da yake so zai iya yin komai akan ƙasashen Afirka da kuma ƙasar shi baki ɗaya har ma Nijar. Haka zalika shi ko da ƙasar shi za a cutar ma ba shi da matsala, matuƙar zai samu goyon bayan Turawa ko kuma zai samu wasu 'yan abubuwa da yake buƙata wajen Turawan, irin kuɗi ko kuma matsayi ko kuma yarda da shi da kuma su aminta da shi. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata an ji wannan hafsan na ƙasar France inda yake cewa a shirye suke nan da ɗan ƙaramin wani lokaci za su iya dawowa cikin ƙasashen Afirka su ci gaba da yin mulkin mallaka kamar yadda suka yi a shekarun da suka gabata. Bayan wannan takun sakar da ake ta yi da ƙasar Nijar da Benin, kuma aka ga shi shugaban hafsan sojojin na ƙasar France suna tattauna wasu abubuwa shi da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon.
Haka zalika, a cikin wannan bayani shi ma za ku ji ɗan uwa Shakot da ƙarin bayani, sai ku tsaya ku saurare shi domin ku fahimci abin da yake cewa. Zandar TV Bentcat, a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana Nigerian, mun zo muku da labari. Ina waɗanda suke nan suna ta cewa a buɗe hayya, a buɗe iyakar Benin. Ku sani da cewa Patrice Talon ƙinan da kuka gani, minahiki ne, minahiki ne na gidan gaba. Minahiki ne wanda France tana utiliser ne domin a samu ai destabilizan ƙasar mu ta Niger. Yau ga shi kwatsam sai muka ga wannan chef d'état major na ƙasar France, wanda kwanan baya kun sani ya shiga cikin télé ta ƙasa ta su can France, yace za su komo cikin ƙasashen Afirka su ƙara bautar da ƙasashen Afirka, su ƙara yi muna mulkin mallaka. To, ku masu kwankwanto da cewa abin da CNSP take cewa, to yau ga zahiri kun gani. Wannan shine aka cewa François Lecointre. Lecointre a suna ne. François Lecointre, vraiment, ce nom là même, c'est trop bizarre. Ouais. Il a un nom bizarre, vraiment. To gashi nan an ka ce wata 2 da suka wuce ya hito ya yi magana cewa za su komo cikin Afirka nan da shekara 10 su ƙara yi ma Afirka mulkin mallaka. Su abin da suke ɗauka, arzikinmu na Nijar ba namu ne ba, na Faransa ne. Abin da suke ɗauka duka arzikin da a cikin les pays francophonie duka, wannan duka na Faransa ne, haka suke ɗauka. To wannan minahiki, wannan azzalumi yau ya zaka ya haɗu da shugaban ƙasa Patrice Talon. Ku sani da cewa Patrice Talon ƙin nan mutum ne wanda yake yana so ya ga ayi destabilizan ƙasashenmu na Afirka, yana so ya ga ayi destabilizan ƙasarmu ta Niger. To ƴan uwana, ku watsa wannan bidiyo maximum ga kowa da kowa, kuma muna kira ga CNSP a ƙara ɗaukan mataki. Idan akwai ginar da ma kamata a ƙara yi, a ƙara daɓire wannan hayya, saboda mu ƙasarmu muke so, ba wai Benin muke so ba, ƙasarmu muke so, intérêt ƙin ƙasar Nijar muke so. Wannan gashi nan, masu kwankwanto ku rage kwankwanto. Gashi nan minahiki wanga, Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah shi muna maganin shi. Allah shi muna maganin ƙasashen France. Allah shi muna maganin ƙasashe waɗanda ba su son ƙasar Nijar. Allah shi muna maganin azzalumanmu na cikin gida da na wajen Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Gashi nan kuna gani. Ina masu fitowa suna magungunan da muke yi, suna ganin kamar ba gaskiya ne ba. To yau gashi. Wannan shine ya hito yi magana da cewa za su komo cikin Afirka su ƙara bautar da mu. Kun san an bautar da ƙasashenmu na Afirka, an yi muna mulkin mallaka. To yace za a komo a yi muna wannan mulkin mallaka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Ina muna fata alkhairi ƴan uwana. Allah ya zamanar da Nijar lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya